Alhaji, lafiya? Na shiga bedroom ɗinka ban ganka ba, kuma na je inda kake hutawa ban ganka ba, kana nan kana tunani.
Hajiya, dole ne tunani. Wannan yarinyar da Allah ya ba mu muka tsince ta. Da ce yarinyar mutuwa ta yi, babu wanda zai zo cigiyar ta ko maki. Ki dubi halin da muka samu yarinyar.
Allah sarki, baiwar Allah, ni ma tana bani tausayi. Sannan ga yarinyar da shiga rai, Alhaji, baka ji inda ta shiga raina ba.
Babu takalmi, babu suturar kirki, amma zuciyarta tsarkakakkiya ce, ga tsoron Allah, ga addini. Ina tausaya mata. Da a ce haka ɗanmu yake, da na fi kowa alfahari a duniya.
Alhaji, ya kamata a san duk sanda muka tuna shi, mu masa addu'a, saboda Allah ne ke shiryarwa. A sannu a hankali Allah zai shirye shi.
Hajiya, wani gata ne ban nuna masa ba? Wani makaranta ne ban kai shi ba?
Haka yake.
Menene na rayuwar da ya nema ban bashi ba?
Babu.
Allah ka shirye shi.
Amin. Alhaji, ita ma Allah ya kaddara za ta shigo rayuwar mu. Shi isa Allah ya kawo wannan sanadin.
Zan iya amfani da abin da na mallaka in ga cewa na faranta mata.
Haka ne. Amma Alhaji, shi ma ya dace ka neme shi duk inda yake shi ma, tunda shi ne ainihin jininka.
Hashim, wallahi za ka zauce in dai har ba za ka cire abin duniya a cikin ranka ba. Gaba ɗaya ka haɗa duk damuwar duniya ka ɗora a cikin ranka. Tun ɗazu ina kallon ka sai shaƙar hanci kake, kayi ya kusa ku 60.
Haka ne. Ina so ne na samu mafita domin na yi nasara akan maƙiyin Saratu.
Hashim kenan. To ka fara yin nasara akan maƙiyin kanka da kanka, domin kai ne maƙiyin kanka da kanka. Yadda kake shiga akan damuwa akan wannan baiwar Allah, ba na taɓa tunanin ita tana shiga damuwa a kanka kamar yadda kake shiga haka. Domin ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Tunda Allah ya ƙaddarto cewa ba rabonka ba ce, to kawai ka cire ta a ranka, ka fawwala wa Ubangiji, ka haƙura da wannan yarinyar. Domin babu abin da ka rasa a rayuwarka. Me ka rasa? Kuɗi gashi, ci da sha gashi, iyaye gashi, komai na jin daɗin rayuwa akwai shi.
Amir kenan. Akwai mata da yawa, amma ka sani zuciya ba a raba ta da abin da take muradi. Jarabawa ce. Kowane ɗan adam dole ne ya fuskanci ƙalubale kafin nasara.
Hashim kenan. Idan ka ga ɗan adam a wahala, wani fannin shi yake ɗora wa kansa, kamar dai kai yadda kake ɗora wa kanka da kanka.
Ina so ka sani, ita ce farin cikina, ita ce rayuwata, ita ce jinin da yake gudana a cikin zuciyata.
Kamar da yadda ka faɗa, ita ce ajalinka, ita ce baƙin cikinka, kuma ita ce za ta zame maka wahala ta cikin ƙarshen rayuwarka.
To tabbas in dai da so akwai nasara.
Saratu, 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 Saratu. Saratu.
Wai me yasa kake uzura mun ne? Me yasa kake takura mun da kira? Ya kamata fa ka sani, kamar yadda nake bibiyar alƙallata, Haka nake bibiyar abin harina.
Kai, ka kalli idona, babu kalar iskancin da ban gani ba. Iskancin ma mai lasisi, ballantana kai banza a banza jelar kare ma.
Ai ba sai ka gaya min ba, domin na riga na san waye kai. A rashin mutuncin na kuma babu yaro, babu yarinya, babu babba, kai bari in takaita maka, kai dan tasha ne.
Giredi ma kuwa, idan ba ku yi abin da na sa ku ba, zan ɗauko ɗin iska ƙartai madaka su haɗa da ku da Saratu.
To ai albishirinka, babu wanda ya san inda Saratu take a halin yanzu. Allah sarki baiwa Allah, wa ya sani ma ko tana doron duniya?
Saratu tana raye, don ina jin sautin bugun zuciyarta. Daɗin daɗawa ma ka sani, ina jin ƙanshinta, kuma daɗin daɗawa na san inda take.
Tana ina ne?
Abin da nake so da kai shine ka nemo ta ta rayu, in nemo ta ta mutu.
Hashim, ya kamata a ce ka sallama. Ya kuke neman sa rayuwata a cikin hatsari? Kaga, kar ku sani a cikin damuwa. Ni ma ina da nawa burin da nake so na cimma.
Zainab, Saratu ta yarda da ki kuma ba ta ɓoye miki dukkanin wani sirrinta. Saboda haka idan muna son tushen labarin dole ne sai mun zo gare ki.
Hashim, baka damu da ita ba. Kai ma ka kasa ba kanka kariya balantana ita? Kaga Hashim, tunda ta yi nesa da kai, kai ma ya kamata a ce kai nesa da ita.
Ina so ki miƙa min gaisuwa ta a gare ta. Idan kuma ita ce ta ce miki na yi nisa da ita, ina so ki miƙa min saƙon gaisuwa domin hakan zai sa ni farin ciki, domin ba na nufin ta da sharri.
Hashim, ba na son na yi maka karya. Ban sai ni ta Saratu take ba, ko ban ji labari akan ta ba. Amma kar ka damu, kawai kai mata addu'a da fatan alkhairi.
Hashim kenan. Kai amfani da abin da ta faɗa maka. Ba wai ka tsaya kana sa wasu a cikin ranka ba. Zainab, Zainab ‘yan mata.
Ya aka?
Yar na huce kuma kawai sai na hango ki a kan titi. Kuma kin ke jira ne?
Wallahi abun hawa yake nema.
Ya gida, ya rana?
Lafiya kalau.
Ya mutumin naki Hashim?
Yana nan kalau.
Duk da naga kina ƙoƙarin tusa kanki amma kuma yana ta zazzame miki haka. Shi kuma yana kai kansa inda ma ba ma ta shi ake ma ba a damu da damuwarsa ba.
Amma kake Amir ko? Ina son ka sani a hankali. Zan cire soyayyar Saratu da kuma tarihin Saratu a cikin zuciyar Hashim da saka nawa. Kai ka sa ido kai kallo.
To amma sai nake ganin in ba damuwa to ke ba za ki haƙura da shi ba ko ƙyale shi. Kin san an ce san masa wani ƙoshin wahala.
Soyayya ta da Hashim alkhairi ne kuma mai yiwuwa ne. Kawai ka sa ido kai kallo.
To shikenan, tunda na ga ina nuna miki gabas ke kuma kina ga yamma. Yanzu ya zaki je to rage miki hanya. Kafin ki sa in ji babu daɗi a cikin raina.
Ai ma ka sa na ji babu daɗi ka taɓa wata magana a
In zan tafi kenan.
Na gode, Allah ya kiyaye.
Shikenan, to ni bari in je to.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa, matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Wai ka san abin da ya faru da yarinyar nan Bilkisu? Yarinyar nan kana ganin ta kamar mutuniyar arziki, ashe ba mutuniyar kirki ba ce. Ai yarinyar nan zuwa ta can wani ya je buga mata ciki nake gama.
Ashe yarinyar nan ba ƙaramin maraji ba ce. Shedaniyar yarinya ce.
Allah ya sani tarbiyya daidai gwargwado mun bata.
Wannan to duk abin da za a gaya miki ta jarrabawa to dole ma ta zauna a kanki. Ƙara ɗan ƙara.
Ta watsa mana ƙasa ido. Wallahi ba na son ganin ta.
Ba ka son ganin ta?
Ba za ki gane ba ne, ke kina cikin gida asabe, ni nake fita nake bin kororo nake gani. Kin san abin da nake bin kuwa?
Eh, ai gwanda ma ya ji to uban ma ya sa ma su abun kunya, ai dole a faɗa musu gaskiya.
Faɗa ce ta ma'aiki fale kul khairan auliyar sau.
Yan bariki.
In ba ka yi ba sai ka sai ba ka yi ba sai ka yi duniya ya ci.
Shi ne magana.
Alhaji.
Alhaji ba kasuwa ba Alhaji.
Yan bariki, yan bariki.
Ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzo Allah ya ce, ga irin mugun aikinsu da suke aikatawa wanda zai tabbata a kansu in har sun zarce akan aikata haka.
Lafiya?
Cikina ne yake min ciwo.
Ina ga yanzu muka zo muna wasa muna dariya kuma yanzu kice cikin ki ne yake ciwo?
To cuta ba ta Allah ba ce ba? Ka ai kai na hango shi yasa na ce mata cikina yana ciwo na yiwo nan haka.
Kaga masu aikata zina kowace iri ce, su tsaya su saurara su ji wannan abin da zan gaya musu, za su iya bari su haƙura. Shi fa duk maniyin da ya fita daga jikin mutum, janabar da ta fita daga jikin mutum, babu ruwan duniya da yake iya wanke ta, babu ruwan wankan duniya da zai wanke wannan masifar. Saboda haka babu abin da zai wanke wannan bala'i sai wutar jahannam.
Yan bariki, yan bariki.
Assalamu alaikum, sunana Aslam Haruna Isa.
Assalamu alaikum, sunana Abasha Sike. Muna gabatar muku da application ɗinmu mai suna abbadata.com.ng.
Abbadata.com.ng data ce mai sauƙin amfani ga kuma inganci.
Domin siyan data mai inganci da kuma sauƙi, MTN, Airtel, Nine Mobile, Glo, za ku Iya antayawa cikin wannan application ɗin namu a Play Store domin ku sauke shi. Application ne da kuma website.
Ga masu son su fara sana'ar siyar da data kai tsaye, za ku iya tuntuɓar mu a lambobinmu kamar haka, ko kuma ku kira mu kai tsaye a lambobinmu. Za ku iya subscription ɗinku na GoTV da kuma duba exam ɗinku. Za ku iya converting airtime ɗinku da kuma biyan NEPA bill ɗinku duk akan application ɗinmu mai suna abbadata.com.ng. Sannan muna da customer care masu kula da matsalolinku babu dare ba rana. Sannan akwai challenge ɗinmu da muka sa daga kan na ɗaya, na biyu, na uku da na huɗu da kuma na biyar.
Za ku ci gwaggwaɓar kyauta ta ₦500,000 ga wanda ya sa mutum 1000 suka yi rijista a ƙarƙashinsa. Bayan ka yi rijista da mu, ka sa mutum 1000 su yi rijista a ƙarƙashin ka, shine za ka cinye wannan kyauta ta challenge. Ku antaya Play Store, ku sauke application.
Mutumin na yi haƙuri fa, na san mun ɓata ma lokaci kana ta jiran mu.
Haba Prince, haba Prince, ya za ka ringa zubar mana da mutunci fi sabilillahi? Da rufin asirinka, kana da kuɗin nan, ba wai baka da shi gudu, amma ka dinga sa irin wayannan kayan fi sabilillahi.
Kai dai wallahi ka gaya mai, kalli fa yadi, kalli yadin jikin ka, amma kalli na jikinsa.
Kin ga, dan Allah dakata. Dakata. Kai ma kai fa ka san waye ni fa. Kuma ke ma kin san waye ni. Ka san ba ni da aiki sai sa shaddodi. Me dalilin da yasa na bar shaddodi? Yana ɗaya daga cikin abin da yasa na bar shaddodi na koma sa yadi saboda rashin quality ɗin shaddodi da kuma ingancin su. Gaba ɗaya ma raina ya ɓaci ma na rasa inda zan je in sami yadi mai inganci.
Abokina kenan, ba kalima ba ne. Ai yanzu yadda zamani ya koma yanzu, akwai ɓata gari da yawa a kowane harka da ka sani.
Ma ka faɗa.
Eh, amma in dai kana son yadi mai ƙargo wanda zaka jima kana sawa, babu inda zaka je ka same shi in ba wajen Najash Textile and Bespoke ba.
Najash.
Textile and Bespoke.
Mutumin na wannan Najashin a ina yake ko?
A nan titin Haɗe Jaro da ke daidai Buhari Shopping Complex, kana zuwa nan a nan suke.
Kaga sai mu garzaya ka je kai ma ka zaɓa naka.
Abin da zai faru kenan. Karfe nawa ne bikin nan ne?
Karfe 11:30 ne.
Yanzu ƙarfe nawa?
Yanzu ƙarfe 10:30.
Suna ba ɗinkakkun kaya ne?
Yawwa, na manta ban gaya maka ba. Suna da already made wanda idan ka je ka gani ka ga tsarin ya maka, kawai ɗinka maka za a lokacin take ka sa kayanka.
Kawai mu garzaya zuwa Najashi ɗin nan.
To ai
Domin in samu kayan nan ni ba in canza daga can mu ƙarasa zuwa wajen biki. Ko ba haka ba?
An gama. Mu je kuwa. Kai mutumi na, wannan ai sai a ce kai ne angon.
Allah ya shi wa Najashi albarka.
Amin ya Allah, gashi nan ka fito tsaf da kai.
Ka ga Najash ba su ne na biyu in dai akan fabrics ne.
Sai ka ce kai ne angon.
Ai kar fa a je wajen bikin nan ma kuma a ɗauka ni ne angon, a canza a bani amarya kuma a miki.
Da kwana ta da garin nan da wuta.
Mai da wukar, kaga yanzu lokacin ɗaura auren na ya kusa, kaga minti 20 yanzu gari mu, da Allah mu yi mu karasa.
Saratu, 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 Saratu. Abban Saratu.
Wato Mudi, rayuwa tana cike da ƙalubale. Tunda muke rayuwa har zuwa yanzu, wace nasara muka taɓa samu?
Ya kake faɗa haka? Mun yi nasara mana. Bayan ka san cewa ba ma danne kanmu haƙƙi, muna abin da muke so. Wannan ai nasara ce.
A'a, ya kamata mu yi nazari. Muna cikin da na sani, gashi kuma lokaci ƙara gudu yake. Ya kamata mu tuba mu daina abubuwan da muke tun kafin lokaci ya ƙure mana.
A'a, ya kake magana cikin sarewar gwiwa? Ya kake magana cikin rashin iya lissafi?
Mudi, mutunci, gata da tareriya, babu abin da na rasa a rayuwa. Na biye wa mafarkina na son zuciya wanda har ta kai ga muka samu matsala da mahaifina akan bambancin ra'ayi, wanda a yau wanda ma bai kai ni ba yake mun barazana.
To, ni ai yanzu ma babu abin da ka rasa. Kawai ka manta da komai, ka fuskanci gabanka.
Ya kamata mu yi abin kirki ko da su ɗaya ne, domin har ga Allah gaskiya ina da na sanin abin.
Da na aikata wannan baiwa Allah.
Wa kenan?
Saratu.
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 To.
Saratu, Saratu, Saratu.
To shikenan. Idan na fito zan same ka sai mu yi magana ko? Yauwa.
Alhaji.
Ba na minti 2 da Allah, zan magana da mai ɗaki. Hajiya ya
Yaron nan ne Dini ya kira yanzu.
What?
Dini.
Hajiya, for long na sha gaya miki cewar ki daina danganta ni da yaron nan. Look, this is first and the last warning. Yaron nan na yi disowning ɗin shi a cikin yarana. Ba ɗana ba ne. Shekara 3 bai neme mu ba sai yau zai san cewa mu ne iyayensa. Let him go for hell.
Haba Alhaji.
Let him go for hell.
A hannunka baya ruɓewa ka yanke kayar fa.
I say let him go to hell. Na sa gatari na sare hannuna.
Ni ba zan iya manta da shi ba domin jinin jikina ne.
Ok, ni ruwa na kurɓa sai ya faɗo. Abin da nake so da ke ki sani. Idan kwana 2 kin faranta min rai, kwana 2 kina so ki dinga bakanta min rai da maganar nan. Daga yau sai yau kan in ƙara jin maganar Dini a gidan nan. Kan in ƙara jin maganar Dini a gidan nan na gaya miki.
Alhaji, ba zan taɓa fasawa ba saboda ɗana ne. Ba ni da wanda ya fi shi. Idan kai ka haƙura, ni ba zan taɓa haƙura da shi ba. Haba. Haba Alhaji. Alhaji!
Mutumin ai haƙuri fa, na san mun ɓata ma lokaci kana ta jiran mu.
Haba Prince, haba Prince, ya za ka ringa zubar mana da mutunci fi sabilillahi? Da rufin asirinka, kana da kuɗin nan ba wai baka da shi gudu, amma ka dinga sa irin wayannan kayan fi sabilillahi.
Kai dai wallahi ka gaya mai, kalli fa yadi, kalli yadin jikin ka, amma kalli na jikinsa.
Kin ga dan Allah dakata. Dakata. Kai ma kai fa ka san waye ni fa. Kuma ke ma kin san waye ni. Ka san ba ni da aiki sai sa shaddodi. Me dalilin da yasa na bar shaddodi? Yana ɗaya daga cikin abin da yasa na bar shaddodi na koma sa yadi saboda rashin quality ɗin shaddodi da kuma ingancin su. Gaba ɗaya ma raina ya ɓaci ma na rasa inda zan je in sami yadi mai inganci.
Abokina kenan. Ba kalima bane. Ai yanzu yadda zamani ya koma yanzu akwai ɓata gari da yawa a kowane harka da ka sani.
Ma ka faɗa.
Eh, amma in dai kana son yadi mai ƙargo wanda zaka jima kana sawa, babu inda zaka je ka same shi in ba wajen Najash Textile and Bespoke ba.
Najash
Textile and Bespoke.
Mutum na wannan Najashin a ina yake ko?
A nan titin Haɗe Jaro da ke daidai Buhari Shopping Complex, kana zuwa nan a nan suke.
Kaga sai mu garzaya ka je kai ma ka zaɓa naka.
Abin da zai faru kenan. Karfe nawa ne bikin nan ne?
Karfe 11:30 ne.
Yanzu ƙarfe nawa?
Yanzu ƙarfe 10:30.
Suna ba ɗinkakkun kaya ne?
Yawwa, na manta ban gaya maka ba. Suna da already made wanda idan ka je ka gani ka ga tsarin ya maka, kawai ɗinka maka za a lokacin take ka sa kayanka.
Kawai mu garzaya zuwa Najashi ɗin nan.
To ai
Domin in samu kayan nan ni ba in canza daga can mu ƙarasa zuwa wajen biki. Ko ba haka ba?
An gama. Mu je kuwa. Kai mutumi na, wannan ai sai a ce kai ne angon.
Allah ya shi wa Najashi albarka.
Amin ya Allah, gashi nan ka fito tsaf da kai.
Ka ga Najash ba su ne na biyu in dai akan fabrics ne.
Sai ka ce kai ne angon.
Ai kar fa je wajen bikin nan ma kuma a ɗauka ni ne angon a canza a bani amarya kuma a miki.
Da kwana ta da garin nan da wuta.
Mai da wukar, kaga yanzu lokacin ɗaura auren na ya kusa. Kaga minti 20 yanzu gari mu da Allah mu yi mu karasa.
Haba baby, da ke fa nake ina ta magana kina ci.
Ji ne kana baby, ni kuma na san ni ba baby bace ba.
Ya kake mun haka ne?
Haba Khalil. Khalil, me ne maka? Khalil, me yasa ka ɗauki tsana ka ɗaura min?
Kaf faɗin garin nan babu gaye irina. Wayewa ko iya wanka Ba za a nuna min ba.
Kai, sarki.
Ya haka ne?
Kutuma durowa. Waccan yarinyar ba Khadija ba ce.
Gaskiya ba ku kyauta ba.
Kamar ya bai kyauta ba, ka san me ta masa ne?
Ka ci sa wani sarki.
An sa mana.
Ban taɓa son ki ba, kuma ba zan taɓa son ki ba.
Khalid, dan Allah kar kai mun haka Khalid, ina son ka.
Iya wankanka ko kuma kuɗinka ba za su yi tasiri a zuciyata ba.
Ki Allah yi mutane shiru. Na ce ina son ta, ta ce ba ta so.
To sai ka rabu da ita.
Ka rabu da ita?
Eh mana, ana so dole.
Ni da ita so dole.
Haka ne abokina, so dole.
Ka sani ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba. Kuma ka ci gaba da biyo ni. Wallahi, wallahi sai na yi ma rashin mutunci.
Ni fa gani nake ma kamar yanda nake son ki ba kya so na.
A'a wallahi, ai in gaya maka ni a yanzu ma ban ga kamar ka ba.
Wai wace Khadija kake nufi? Kadibi wai?
Ka basar sarki kan mata da ankara ta gane cewa. Saboda ka gane yau za a yi ta
lallai ka. In dai har ba za ki so ni ba, to ba za ki taɓa son wani. Dan duk wanda na ganki da shi, ki san ba shi. Ki sani, ni da ke so dole.